Sunna da cewa wai ahli sunna mujbira ne, saboda ahli sunna sun ce duk abin da halittu suke aikatawa to suna aikata shi ne da mashi'a ta Allah maɗaukakin sarki, wa qudratihi wa iradatihi wa khalqihi. Sai ainihin Abdul Qadir Jilani ya ce, ya tsallako a sadara ta ɗaya, sadara ta biyu, sai ce wato sammi harrafidatu nasiba. Rafidawa 'yan Shi'a suna sanya ma ahli sunna suna cewa wai nasiba ne. Saboda haka da zaran kaga wani mutum babban malamin musulunci wanda duniya ta yarda da shi kuma ta sallame mishi, ka ji 'yan Shi'a suna ce mai wai nasibi ne, to kai ka ɗauka wannan malamin ahlus sunna ne. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un 'yan Shi'a. Da zaran sun ga malami ya yi bayani ya cage gaskiya, kun san wato shi Ibn Taymiyya bayan da za a yi 'yan Shi'a da 'yan biɗa su ainihin ga girma ne ko kuma su yi mishi adalci, domin Ibn Taymiyya ya kwance ma biɗa ainihin zani a tsakiyar kasuwa, ya kwance ma 'yan Shi'a zani a tsakiyar kasuwa, ya yi musu ciki wanda ba su iya haihuwa. To shi yasa duk wata ƙarya da wani shirme da hauka da harmagaza sai su ɗauko su ainihin wato laƙa ma Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala. Domin gabatar da wannan ainihin wato muhadara ko wannan martani ga wannan muzakkira tawa mai suna Difa'un an Sheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala, wato kariya gawa ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya ji kanshi da rahama. Wannan muzakkira ce na ɗauki tsawon shekara 3 ina rubuta ta, kuma a cikin rubuta ta ban dogara da wani malami ba. Wannan yana daga cikin babin tahaddusan bi ni'matillahi ta'ala alayya, akan cewa ban dogara da wani malami ba na kofo magana shi ko a direct na koma ne a cikin littafin Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na ɗauko wa'annan abubuwa insha Allah. Wannan muzakkira tawa na ainihin tsakuro ta ne daga cikin littafin Ibn Taymiyyah kamar haka. Daga ciki akwai littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'a wal Qadariyya, da kuma littafin Risalatun fi Fadli Abi Bakr As-Siddiq, ita ma ta Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, da kuma littafin Risalatun fi Fada'il al-Khulafa ar-Rashidin, ita ma ta ainihin wato Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, littafin Huququ Ahlul Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, da kuma littafin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, da kuma littafin Al-Istiqama na Ibn Taymiyyah. Duk maganganun da zan yi insha Allah a cikin wannan muzakkira ba za ta hita da ɗaya daga cikin wayannan maganganu, wayannan littafan ba insha Allah ta'ala. Ba tare da ainihin wato ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye domin mu nuna ma al'umma, mu nuna ma duniya cewa abinda 'yan Shi'a Rafidawa da muke ji da 'yan kogo da 'yan kowaye suna ainihin wato nasabta ma Ibn Taymiyyah, wannan ba gaskiya bane, wannan ba gaskiya bane. Abinda ya tabbata, Ibn Taymiyyah kam yana son ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana ba su kariya da dukkan wata iko da iyawa tashi. Ya sama Ibn Taymiyyah a cikin ainihin wato lamiyarsa ainihin yake cewa: ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, yace isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu, sai ce hubbu sahabatu kulluhum li mazhab wa mawaddati alqurba biha atawassalu, yace wa likullihim qadarun wa fadlun sadi'u, yace lakinna as-siddiq minhum abdalu. Kaga Ibn Taymiyyah a cikin wannan waƙin na sai yace mi wa mawaddati alqurba biha atawassalu, wato da soyayyar makusanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyalan gidan shi, da ita nake tawassali zuwa ga Allah madaukin sarki. Idan zan nemi wata buƙata ga Allah, to yana daga cikin abubuwan da nake tawassuli da su shine, ya Allah, don soyayyar da nake ma iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka biya mini bukatata. Kaga wanda zai iya ƙaryan hali ya faɗi wannan, kuma bai dace a ce ga wani kuma ya zo ya nasabta mishi cewa wai shi maƙiyi ahlul bait bane. Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Minhajis Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'ati wal Qadariyya, a juz'i na 6, shafi na 250 da ainihin wato tara. Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa ainihin wato faqad thabata anhu fi sahih.